Malamai magada annabawa ne. Kullum na zo wannan gurin sai na ci, to mu almajiran malamai, mu ma muna cikin wannan gada.
Insha Allah.
Haka ne. To mu zo nan, mu zo nan Jos. Ko wani mugun gwamna ya ce a ji a kashe ni. Kun tuna an yi haka?
Kun tuna.
Ya ɗauki kuɗin gwamnati ya nemi arna, ya ce ku ɗauko hotonsa a ji a musu training su gan shi, dan ranar Idi in zo kar su je su kashe wani su ce shi ne. Aka gama training, mu ba mu sani.
Allahu Akbar.
Wa masanin gaibu?
Allah.
Allah, Allah ne.
Amin.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Duk wanda yake ce ya san gaibu, wani mugun kafirin boka, ko wani mugun kafirin ɗan damfara, ko wani mugun ɗan ɗariƙa, ko wani mugun Shi'a, ko wani lalacaccen ɗan Izala, duk wanda ya zo ya ce maka ya san gaibu, kafiri ne, ya yi faɗa da Allah. Don Allah ya faɗa nassan a cikin Alƙur'ani, littafin Allah, zancen Allah, wanda ɓarna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da baya, ya ce wa cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kul, annabi Muhammad, ka gaya wa duniya duka, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Kace wanda suke rayuwa a sama da masu rayuwa a ƙasa, kace ba wanda ya san gaibu, in ji Allah. Masanin gaibu illallah, sai Allah. To sai ɗan damfara ya ce maka ya san gaibu, tsinannu marasa albarka. Ku tuna rigimar da muka yi da Shi'a da 'yan ɗariƙa da bokaye irin su Guru Maharaj masu shan jinin mutane, sai suna nemi jahilan 'yan siyasa. Wani ma yana janjaba sallah, sha sha sha. Me shashancinsa? Yadda da boka da ya zama sallarsa janjabawa ce ba ta gaskiya ba. Da na zo muna ce mu zaɓi mai gaskiya, Buhari ya samu shaidar yana da gaskiya a wajen abokansa, a wajen gyatumarsa, a wajen mutanensu, a wajen Obasanjo, a wajen waye-waye, a wajen su Janaral Babangida, da duk sun ce Buhari na da gaskiya. Mun ce jama'a ku zo nan, tunda an zo sun ce ga mai gaskiya. To mu a cikin Alkur'ani Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, ku je ku karanta, ko in ana karantawa ku tsaya ku ji.
Allah.
Allah ya kira masu imani, ba kafirai ba fa. Allah ya kira masu imani, ba fa Yahudawa ba. Allah ya kira masu imani, ba fa arnan dodo ba. Ba arnan da suke cewa Allah uku ne cikin ɗaya ba. Masu imani, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Mu yi tauhidi banda shirka. Mu yi gaskiya banda ƙarya. Mu yi adalci banda zalunci. Mu yi tausayi banda bushewar zuciya. Mu yi kyauta don Allah banda rowa. Ittaqullaha. Zaman duniya ga kunan da nagari da mugu. In an zo ana ce ku taho, ku taho, maƙaryaci ya tashi yana kiran mutane, kar mu bi shi.
Allah.
Mayaudari ya tashi yana kiran mutane, kar mu bi shi. Mai gaskiya ya kira, mu bi shi. Ina hujjanmu? Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku tsare dokokin Allah. In an zo za a kowa nasa ya nasa. To ya musulmi, ku kasance ma'as sadiqina, tare da masu gaskiya. To zuciya ba wanda ya santa sai Allah.
Idan muka ga duk mutane sun ba da shaida wane na da gaskiya, to shikenan mu zahirin muka sani, sai mu bi gurin gaskiya. Ban kira ku zamanin zaɓen Buhari ba?
Ka kira, malam.
Ban ce muku hatta maƙiyansa sun ce yana da gaskiya ba? Ai sun yi asakala da wani shugaban ƙasa, ya ce an kulle shi, in ji Buhari. Ya ce haka sidda, ya ce sai gyatumarsa ta rasu. Ya ce sai ya ce a bashi ya ganta. Sai masu mulkin lokacin suka ce an ƙi. In ji shi ba. Ganin tsakanin aboki da aboki, mu ba sai abin da mutum ya faɗa ba. Ya ce an mar haka, in ji shi. Sai muka tashi a majalisar mu ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muka ce to, tunda kowa musulmi ne a cikinsu, da shi da wane, Malam Sa'idu, malam wane, malam wane, muka haɗa su da ce ku je dan Allah ku ba su haƙuri su daidaita. Kuma sun je. Da suka je gurin Buhari, suka ce kai haƙuri. Ya ce ga abin faɗa aka masa. Suka ce ka yafe. Sai suka ce, sai ce to, suka ce mai yafiya Allah yana son sa. Sai ce to na yafe. Sai ce amma na so ku riƙe wani abu, amma ba zan manta ba. Yafewa na yafe, manta ba zan manta ba. Haka ya faɗa. To, wanda suka yi wannan asakalar da shi, sai ya ce Buhari mai gaskiya ne. Yawa. Shahida al'anamu bi fadlihi hatta al'ida, wal fadlu ma shahidat bihi al'a'da'u. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da haushin da kafirai, fasikai, mushrikai suke ji nasa, sai da suka ba da shaida duk duniya ba mai gaskiya kamar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Duk duniya ba mai ilimi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba mai tausayi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ba da wannan shaidar, hatta al'ida, har masu gaba da shi. Don haka ce da wane da wane akwai gaba, ba a shiri, sai mutumin nan da ba a shiri ya ce wannan mai gaskiya ne. To shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talikai duka sun ba da shaida shine akan gaba wajen alherin duniya da lahira. Kowa da kowa ya ce hatta al'ida, har masu gaba da shi. To kaga kuwa fifikon Annabi ya riga ya tabbata, ba mai musu. Wal fadlu ma shahidat bihi al a'da'u. Fifiko shine da aka ja aka ja, kowa ya ba da shaida, har makiya. To kuna ji? Na ce a zaɓi Buhari a lokacin nan ko ban ce ba? Na kawo muku wannan ayar ko ban kawo?
Ka kawo.
Mun zaɓe shi ko ban zaɓe shi ba? Shi'a sun ce a zaɓe shi?
La.
Sun yanka baƙin sa da sauransu suna tsafi. Da ya fara zazzaɓi ya tafi ƙasashen Turai, suka ce ba zai dawo ba. Sun yi tattaki sun ce kar ya dawo. Wa yake ba da rayuwa?
Allah.
Wa yake karɓar rayuwa?
Allah.
Wa yake nufa kafin a yi ciwo? Wa yake warkar da bayi? Sai mu kuma muka zo muka yi, na zo nan mun nace mu roƙa mar Allah, Allah ka warkar da Buhari, Allah ka dawo da shi gida.
Ƙwarai. Allah.
Mu mun yi, su sun yi.
Allahu akbar.
In ba a yi ba ku ce ba a yi ba.
Duk an yi, malam.
Ya dawo din?
Ya dawo. Allah ya amshi.
Wa ya dawo da shi?
Allah.
Ya warke din?
Ya warke.
Wa ya warkar da shi?
Allah.
Mu namu addu'a, amsawa da zartarwa na Allah. To da wanda suka ce ai yanke yanke kar ya dawo dan ya mutu, yan ɗariƙo da shugabansu a gabar da mu nan. Da mu da muka ce Allah ka dawo da shi, to da ya dawo ɗin addu'ar wa aka karɓa? Dabarar mu ce?
A'a.
Za a nuna wa Allah kuɗi ne? Ko za a iya buɗe wa Ubangiji ido a ce sai ya yi? Shi ne fa'alun lima yuridu. Mai aikata abin da yake nufi, ba mai sa Allah, ba mai hana Allah. To tun da ba lokaci, kan dogon saurayin nan ya taso. Jama'a mai addu'a. Allah gashi ma an ja daga. Muslim, Muslim.
Allah ka baiwa Muslim Muslim nasarar cin zaɓe. Muna roƙonka ya Allah. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, wanda ba su gane ba, Allah ka sa su gane.
Amin malam.
Ya Allah, wanda suka zo suka kira mu da Muslim Muslim, Allah ka sa su yi Muslim Muslim din na gaskiya.
Amin malam. Amin ya Rab.
Da abin da suke yi wanda ya saba Islam din, Allah ka keɓo su ka dawo da su kan gaskiya.
Amin malam.
Allah ka sa ƙuri'ar mu ta yi nasara.
Amin malam. Amin ya Sheikh.
Sai ku je ku kai ni ƙara kuma.
Ba mai kai ka malam.
Ah, to ina yi addu'a.
Allah.
Na ce Allah ya sa Muslim Muslim ya ci. Dan Allah, wanda bai yarda ba na isan sa shi.
A'a.
To dan Allah jama'a, ku yarda ku zo mu zaɓi Muslim Muslim.
Insha Allah.
Allah ka daidaita wayannan shugabanni namu.
Amin ya Sheikh.
Allah, wanda yake yankan baya ya nuna yana tare da su, ashe ƙarya yake yi. To Allah ka keɓo shi.
Amin.
Domin in an je wani guri za mu yi wata babba addu'a. Kuna ji? Sukan musulunci ƙaramar musifa ce. Jama'a, ku lura da wani abu fa. Wata rana da aka zo wata matsaya a nan, sai na ce mu yi addu'a. Na ce, ya Allah, tun mai sukan mu akan musulunci, mai mana munafunci da dungu, ya Allah, komai ƙarancin rufin asiri kar kamar. Na taɓa faɗa. Sai magoya ba su suna ce ai shi bai ce ba ruwansa da musulunci ba. To sai ya zo ya faɗa da bakinsa. To nan asiri. Ya Allah, duk wani munafiki, komai ƙarancin rufin asiri, Allah, in ka san ba mai tuba ba ne, Allah tona musu asiri. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka hana mu subul da baka. Jama'a, wane ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum? Allah, Allah ne.
Allah.
Wani mai hankali ne zai ce ya fi ƙarfin addu'a?
Babu shi. Wallahi ba.
Allah ka keɓo bayi.
Amin.
To in ba jahilci ba, in ba san rai ba, ya zan zo na yin kira musamman ma a cikin musulmi in ce jama'ar musulmi, ni halin nan da muke ciki a Najeriya na farowar zaɓen siyasa a jagwalgwalan tsarin can na demokradiyya da turawan mulkin mallaka suka tilasta mana, amma sun ce ƙuri'ar da mutane suka fi yawa, to a nan jagoranci yake. Na ce ta kwana gidan sauƙi. Mai zuwa sama in ya taka faifai. Sai na ce to ni ranar zaɓe, in Allah ya yarda, Muslim Muslim. To siyasar da ta yarda da wannan, siyasar da ta yarda da wannan, ta ce shugaban musulmi, mataimaki musulmi, to ni Alhaji Sani, in Allah ya bani tsawon rai, wallahi tallahi wannan zan zaɓa.
Allahu akbar.
Ko fa ni na sa ku dole, kun isa ku hana ni?
La ya Sheikh.
Muna da yanci ko babu?
Akwai yanci.
A Najeriya ina cikin wanda za su yi ƙuri'a, za su yi ƙuri'a.
Haka ne, tabbas.
In Allah ya yarda. To amma duk da na ce Muslim Muslim, idan wani shi ma ce Muslim Muslim, ranar zaɓe ya je ba a ƙuri'a.
A'a.
To a ina zai jefa? To ina kiran kaina da ku don Allah, gaba ɗaya mu, wanda duk ya yarda da Allah, wanda duk ya yarda musulunci ne addininsa, dan girman Allah mu yi ƙuri'a, mu yi nuna Allah cewa mun yi niyya za mu zaɓi siyasar da ta yadda musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimaki, nan za mu zaɓa mu al'ummar musulmi waɗanda suka yadda irin.
Allah. Haka ne.
Kusa wani abin mamaki? Wallahi akwai wanda suke kiristoci ne ba musulmi ba, Su ma sun yadda nan za su zaɓa, akwai su. Dan ni ai har sun zo har gidana. Kuma ban yi a ɓoye ba, kun gansu.
Haka ne.
Fasto fasto da waya suka ce wallahi Muslim Muslim din da shine alheri. Ni na sa su dole? Kan su zo ma ni ba san su ba. Ko ba ai ba ne? To kar ku dinga ce Muslim Muslim ba ƙuri'a. Ku je ku yi rijista. Ku bi layi. Ba zagi, ba duka, ba fashi. Kun ji wannan? Wallahi mu musulmi mu yadda mu musulmi ne. A baki da zuci da aiki. So, kun yadda duk wayannan gurin mu yadda da mu yi musuluncin? Kun yadda? A baki da zuci da aiki. To, ka ɗebo da faɗi.
Akramakumullah.
Mana tsari. Allah ka keɓo bayi. Waɗanda suke so su ansa wa kafirai cewa wai ai babu addini a siyasa. To mu da muke wa'azi ba da mu suke ba. Wanda ya saukar da Alƙur'ani, Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay, da shi suke faɗa. Allahu la yuharab. Ba wani taliki da ya sai faɗa da Allah. Babu. To jama'a, mu musulmi, akwai siyasa a addinin musulunci ko akwai mai ja? Arna na ja, amma mu musulmi mun san akwai siyasa a musulunci. Ma farratna fil kitabi min shay, mu musulmi mun san akwai kasuwanci a cikin musulunci. Kafirai suna cewa kasuwarka daban, addininka daban. Don mai son kansa da alherin duniya da lahira, a mumbarin musulunci ina wa'azi, ina kiran jama'a, ku taho zuwa ga addinin Allah musulunci. Ya jama'a, ku taho mu bi Allah da addinin Allah musulunci. Ba ra'ayina ba ne, Ubangiji ne ya gaya mana addininsa musulunci. Ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani, ya ce inna dina inda Allah.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. إن الدين.
To kun gane jama'a, Alƙur'anin nan da muke wa'azi muna kawo hujja da ayoyin Allah. To Alƙur'anin ne Allah ya ce inna dina, tabbas addini, sanannen addinin nan ga alif da lam. Al-mu'arraf bil alif wal lam.
Na'am.
Tabbas addinin nan sananne inda Allah, a wajen Allah, al-Islam.
Allah.
Sunansa al-Islam. Wanda ya ce wannan maganar wani Allah ce ba ta Allah ba, to ba musulmi ba ne. Don Allah ne ya faɗa, kuma a littafin Allah Alƙur'ani mai girma ya sanar da duniya, kuma ba yadda wani zai ce shi mahaddacin Alƙur'ani ne ko marubucin Alƙur'ani ne, ya zo ya karanta Alƙur'ani bai karanta da inna dina inda Allahil Islam ba, a ce karatun ya cika. Zai yiwu?
A'a malam.
Akwai wani marubuci na Alƙur'ani da zai rubuta Alƙur'ani a ciki bai rubuta da inna dina inda Allahil Islam ba, A ce rubutun Alƙur'aninsa ya cika?
لا لا يا شيخ.
To jama'a, ku taho mai musulunci mu bauta wa Allah shi kaɗai.
الله.
La ilaha, babu abun bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, illallahu, sai Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Bayan Allah gaba ɗaya da wayanda Allah ya ba su ƙololuwar daraja, annabawa, manzanni, cikin su kaf babu wani abun bautawa. Abun bautawa talikai duka shine Allah shi ɗaya.
Allahu akbar.
Saboda haka ba a bautar shugaban talikai duka, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ba abun bautawa ba ne.